Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da jarumi shahararre wanda duniya ta sani kuma take yayi a wannan masana'anta ta Kannywood. Da farko tambayar mu ta farko, ka fara sallama ga masu sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne na kun ka sani, Magajin Kulu. Dan gado.
Eh, dan gado ya fi na dan koya ne ake cewa.
Dan gado ya fi na
Ya fi gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
To da farko za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
Gaskiya na ɗan kwan biyu ina wannan harkoki na komediya. Ka san ci gaba nufi ne na Ubangiji.
Gaskiya ne.
Tun muna lokacin da ake harkar ƙoroso, akan iya kunna fitila, a ci balbal, a ɗauko wata rediyo irin adaka ɗin nan TV, irin adaka rediyon nan. A ɗan kunna mu zo dai irin dai rawan gargajiya, mu ɗan faɗa mu tashi nan, faɗa mu tashi nan. A lokacin abubuwan da ya kai bai waye ba. Sai kamar yanzu, kamar makamancin da kai ya waye.
To yanzu wanne abu za ka ɗan nuna masu kallon ka da sauran ka tabbatin cewa kai ne Magajin Ƙulu?
A tar uba. Alkur'anin Ubangiji. An na fisin ɗinka da bakin nan. Alkur'anin Allah sai ka ji kai tar uba.
Gaskiya ne, masu kallo daga gani za ta ce a lalle an samu magaji, Ƙulu ya mutu Ƙulu ya dawo, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu akwai wani fim da kake shirya masu kallon ka ne?
A'a. Fina-finai da dama.
Kamar wanne da wanne?
Misali, idan aka shiga channel mai suna Ƙulu Entertainment TV. Sunan tasha ta kenan, za a gani. Idan ka shiga Alƙariya tashar Musbahu, za ga an rubuta 'Yan Gado, ni da Amini na Annabi Ɗan Ibro kenan. Za a gamu. Idan ka koma hada gidan hada-hada, shi ma TV, nan ma za a gani.
Gaskiya ne.
Da sauran da tashoci, idan ka ƙara komawa, ka koma Ɗanbare Siniya, Ɗanbare shi ma TV, nan ma za a gamu.
Duk inda aka shiga dai a cikin wannan tashoshi da ka lissafo, insha Allah za a ga abubuwanka.
Za a gamu. Za a gamu. Idan kuma ka koma suna tasha Ɗan Annabi, Ɗan Annabi Ɗan Ibro TV, nan ma za a gamu.
Gaskiya ne.
Ai abubuwan da ya ba su iya lissafa ba.
Gaskiya ne. Wanda bai ji tasa ba sai ya ƙara da.
Tar uba. Ai baka san ina da kyau ba sai ina kuka. Kaga ni fa duk Najeriya na fi kowa kyau. Sakamakon uwata yar tuwo tuwo ne, ubana ɗin union, ƙanin ubana mai shayi, kakana direba. Allah. Ai ba zan taɓa manta ba, shekaran jiya wani bawan Allah, Ciyama Ibrahim Kesha, ya sayi wata mota, wata irin motan da ake ɗaukan mota. Ila auna a kasa auna. Da na je da ina zuwa da bakin an na cauki motar nan da baki aka yi ta sikelin yan gwangwan aka auna.
To.
Eh.
To yanzu duk a fina-finan da kai, wanne sun ka taɓa yi ya baka wahala kafin ka gabatar da shi yadda ake so?
A zahirin gaskiya babin da ya ban wahala kuma yake burge ni wanda muka yi shi 'Yan Gado. Dan idan ka kalli wannan tashar kuma ka kalli ɗaya tashar ne mai suna Ƙulu Entertainment TV, za ta idan ka gani za ka ce kawai baban ne.
Gaskiya ne.
Wallahi za ka ce baban ne kawai.
Ka ce ka kiɗa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To madalla. Masoya a biye mu a suna.
Ai ba mu gama ba.
Allah.
Ya za ka karkare mana hira, masu kallon ka suna da buƙatar son su ji hirarka.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ai ba mu gama ba.
Gaskiya ne.
Sai su ce ai wani ɗan alakora aka ba su.
A'a,
Ba ɗan musu yadda za su ɗan wannan ba.
To hakan za a yi?
Eh, haka za mu ɗora inda muka tsaya.
To shikenan.
To a fina-finan da kai, wani fim kai ya burge ka?
Gaskiya suna da yawa. Don ba su iya girba.
Duk wanda da kake a ciki shi ma ya burge ka.
Wanda dai fim ɗin da san nayi yana kan iya burge ni, kuma mutane sukan iya kira ni a waya. Ce kai, mu wallahi tallahi ɗan gado ya fi ɗan na koya.
Gaskiya ne.
Dan mu ko da bacci muke da abin muke tashi da shi.
Eh.
Da abin muke tashi.
A wannan harka ta fim wanne ne aminin ka wanda kusan kullum kuna tare?
Ai duk duniya ban da wani aboki wanda nake yi da shi a harkar Kannywood kamar makamancin a Annabi Ɗan Ibro da wani yaro wanda yake acting ɗin daushe da ake ce masa Ɗan Malam. Kaga wannan yaran guda biyu? To ina bana fatan alkhairi, Allah ƙara haɗa kanmu kuma Allah jiƙan maki, Allah jiƙan iyayenmu.
Amin ya Allah.
Da duk mai mamaci.
To a wannan harka ta fim yanzu, wanne abu ne ka fi so wani sufotan ka ko wata masoyiyarka in za ta yi maka kyauta ta yi maka da shi?
Ai duk wani masoyin Annabi Muhammad shine nawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk wani masoyin Annabi Muhammad shine nawa.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Yawwa, kuma ba zan taɓa manta da mai gidana ba, Alhaji Ibrahim Jammaje.
Eh.
Shi ma wannan mutumin uba yake a gona.
Gaskiya ne.
Kuma kaf Afirka wannan mutum Alhaji Ibrahim Jammaje da shi da Baba Alhassan duniya ta san su.
Gaskiya ne.
Dan mutum na harkar kasuwanci na ɓangaren kayan gwari, kamar misalin wanda ake cewa Wari, Shi wani mutum duk direban da ya kawo kaya ko ɗan kasuwa ko dillali ka kaya, babu cin amana, sai an baka an biya ma hakkinka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Allah kuwa.
Gaskiya ne, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan tattaunawa da kuke gani a wannan tasha ta Gidan Hada-Hada TV. Ah, inda kiɗa rawa amma babu kiɗa. Gaskiya ne.
A biyo ma sha kallo lafiya.
Mun gode sosai.
A Sunan tashoshin da namu kaman guda huɗu zuwa biyar. A biyo ma sha kallo lafiya.
Ya.
Yanzu saboda Allah da Annabi Ikililu ya ka zo. Muna nan muna aikin wannan fim mai suna Tauraro.
Tauraro.
Taurarin sama duk sun tafi sun bamu a nan gurin saboda
Baka to ai baka karakter ka.
Wallahi taurarin ƙasa. Mu taurarin ƙasa.
Baka karakter ka.
Tsakar dare, tsakar dare su kansu fitilun sun gaji. Ikililu.
Oga.
Mun gudu mu basu. Wallahi tallahi lagai jama'a da Allah ku duba ku gani. Muna nan, we are in the middle of nowhere. Ba mu ma san ya sunan nan gurin ba, muna ta aiki. Wannan fim mai suna Tauraro. Allah Ubangiji ka hasaka wannan aikin. Allah ka sa mu dace. Da ma an rufe ido na ganna akan gado a kwance. Ikililu. Zo mu tafi.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka in ɗan daddanna in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. To jama'a, muna ƙara baku haƙuri, muna kuma baku haƙuri, kuma dai ku yi haƙuri dai da Allah. Gidan hada-hada ana nan yanzu ma aikinsa ake yi. Saboda haka ba wai mun daina yin sa ba ne. Kar ku ga kamar mun ɗan ja lokaci. Muna nan tsara shi muke yi. In Allah ya yarda season 3 sai ya fi season 1 da 2 daɗi ma. Muna nan yanzu kan aikin muke yi. Na san kun gane dai waye na cikin gidan hada-hada. Saboda haka masoya, don ku muke yi, kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Ba za mu daina ba saboda menene? Kun nuna mana alamomi na yin mu da kuke yi. Saboda haka mu kuma muna so mu yi abin da saboda wannan yin mu da kuke yi din da wannan bibiyar mu da kuke yi ta wannan tasha tamu mai albarka, watan Gidan Hada-Hada TV. Kar ku fasa, duk wanda bai yi subscribe ba ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna subscribe kai nake so in ce, ya danna ƙararrawar sanarwa, wato notification zai shigo maka daga zarar mun ɗoro hajar mu ta Gidan Hada-Hada TV, watan Gidan Hada-Hada kuma again series kenan ko zaka ji ƙilililin ya shigo maka. Saboda haka masoya, muna muku fata alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3 gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne, gashi nan dai ana ɗaukar shi. Don haka masoya, kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada, ɗan malangarin ɗin nan, bugaggen nan. Umma kaya